Matsala ce wadda take tana ɗaya daga cikin matsaloli da ake shan wuyar sha'ani, sai an yi wannan ruƙiyya an dawo, gobe abin ya dawo, jibi abin ya dawo. To a sabila da haka nake so in ba da wani aiki, sannan kuma in ba da shawari akan matsalar. Shi aikin yana da fuska biyu. Na sani da yawan mutane sun sani cewar daga cikin abubuwa da suke damun mutanen mu a yankunan mu, musamman iyayen mu mata, akwai sha'anin nan na iska, sha'anin aljanu kenan. Kuma ko an ƙi ko an so, sha'anin iskan nan gaskiya ne, dan dai gashi nan ana gani a zahiri. Abu ne tabbatacce cewan aljanu sukan shiga jikin mutum kuma su karɓe masa control na kansa, ma'ana ya zama yana yin wasu abubuwa ba da nufinsa ba, kuma shi ma bai san yana yi ba, ko ita ma bata san tana yi ba. Abubuwan mamaki a sha'anin iskan nan ga su nan, ta yanda a ɗan ƙanƙanin lokaci aljani ya iya ɗauke mutum ya kai shi wani guri. Mutumin da ake tare da shi a guri kaza, yanzun nan sai a ce gashi an gan shi ko an ganta a guri kaza, wanda wannan a hankali ba zai yiwu a ce ya zo wannan gurin ba, kuma ya zo ɗin shine. To banda irin maganganu, banda irin make-make da faɗuwa, banda irin ƙarfi, ka ji mutum idan ba iska ce a tattare da shi ba, irin abin da yake yana zubar, mace tana zubar da ƙarti misali, wanda inda ba tare da iskan nan ba ba za ta iya ba. To kuma uwa uba ma, Al-Qurtubi cikin tafsiri na allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi, ƙarƙashin wannan ayar ya ce wannan ayar tana nuna cewa eh lallai aljani yakan iya shiga jikin mutum ya dinga haifa masa matsaltsalu, ya kada shi, ya masa wannan, ya masa wannan. To ala ayyi halin, wannan matsala gaskiya ce, gashi nan ana gani. Kuma sannan matsala ce wadda take tana ɗaya daga cikin matsaloli da ake shan wuyar sha'ani, sai an yi wannan ruƙiyya an dawo, gobe abin ya dawo, jibi abin ya dawo. To a sabila da haka nake so in ba da wani aiki, sannan kuma in ba da shawari akan matsalar. Shi aikin yana da fuska biyu ne, kuma duka na ƙona aljani ne ko kuma koran shi. To shi aljani, abin da za mu sani, yana da nuƙuɗatu da'af, wato wani point da wato za a iya kama shi da shi, wanda zaka iya kama lagonsa, wato yana da lagonsa. Lagonsa shine wato shi aljani yana da wannan, yana da naci, yana da naci aljani. Shi kuma wato mutum wani lokacin yana da gajiyawa. To don haka ake so ka zama kaima sai ka zama shi, sai ka zama mai naci, sai ka zama mai naci tukun, sannan zaka iya kamo aljani, zaka iya cin nasara a kansa. To ba a yin ɗan abu kwana ɗaya biyu a ƙyale, a'a, sai an yi naci. To don haka wannan aikin a nace masa, za a ƙona masa, za a ƙona aljani da izinin Allah sai ya bar mutum. Yadda ake aikin a lura, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yadda ake aikin shine za a zo da kofi na ruwa. Idan aka zo da kofi na ruwa, sai a karanta Fatiha ƙafa bakwai. Idan aka karanta Fatiha ƙafa bakwai, sai ka karanta wannan aya mai girma: qala fakhruj minha fa innaka rajim, qala fakhruj minha fa innaka rajim, qala fakhruj minha fa innaka rajim. Haka za ka karanta ta ƙafa 70, ƙafa 70 za ka karanta. To bayan ka karanta wannan ƙafa 70, sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa bakwai. Wannan addu'a za a same ta a channel ɗinmu. To sai a sha wannan ruwan, sai a dinga shafa jiki, a yi sa ruwa da yawa, a yi ta shansa ana shafa jiki. Sannan yadda ka karanta ɗin nan, ka karanta Fatiha bakwai, ka karanta wannan ayar ƙafa 70, to ka samo lubban zakar kai masa wannan karatun. In kai masa wannan karatun, gidan gaba ɗaya a dinga turare shi da lubban zakar ɗin nan, a dinga turare shi da lubban zakar, a dinga turare shi da lubban zakar. Ka samu guda bakwai ka babba, ka tofa masa waɗannan ayoyin: Fatiha bakwai, wannan ayar ƙafa 70, wannan addu'a ƙafa bakwai. A dinga zagaye gidan, don shi aljanin sai ya fita in Allah ya yarda. Addu'ar ga ta nan: Allahumma bi hurmati wa jalalati wa quwwati wa azamati hadhihi al-ayati akhruj minni wa min qalbi wa aqli wa ruhi wa dami wa izami. Akhrij kai, afwan, ba ukhruj ba, akhrij minni, akhrij minni wa min qalbi wa aqli wa ruhi wa dami wa izami wa baiti wa ɗari kulla sihirin wa hasadin wa ainin wa nazaratin wa waja'in wa maradin wa suqumin wa durrin wa abathin wa ghalaqin wa sa'iril virusat wal microbat was surdanat wal adwa wal ahwa wal asqam az-zahira wal batina. Allahumma wadammirha tadmiran wansifha ya rabbal alamin. Wannan addu'ar ita za a karanta ƙafa bakwai. Eh, ƙafa bakwai. Sai a tofa a ruwan, sai a sha, a shafa jiki. Shi ma wannan lubban a yi masa sabon karatu, a tofa, a dinga turara gidan gaba ɗaya. To za a raraki aljani insha Allah. Allah ya dacar da mu. Assalam.